Ake nufi da qussas? Annal qassasin, su masu ba da ƙissa, annahum ya'tamiduna fi mawa'izihim alal qissa, suna dogaro ne akan kissa wurin wa'azinsu. Wa haza mawjudul an, a yau ma yana nan fi mahitina, a kewayenmu akwai irinsu. Falwa'azul an, masu wa'azi a yau, allazina ya'tamiduna alal qisas, suke wanda suke dogaro akan kissoshi ba Qur'ani da hadisi ba, hum yu'tabaruna qassasi, su ne ake itibarin su a matsayin yan qassas. Wa hadhihi tariqatu kathirin min alwa'az fi zamanina hadha, wannan ita ce hanya mafi yawan masu wa'azi a wannan zamanin namu na yau, ta kawo kissoshi haka. Wa innaka shine wai kalman da Nasiruddin Albani ya gaya ma Kishk suke jin haushin Albani. Nasiruddin Albani ya ce Kishk wannan cikin ƙassas ne. Abdulhamid Kishk, wannan malamin da suke so 'yan Ikwan kenan a Masar, ake ta baza kasukan shi da sauransu. Ya rasu, Allah jikan shi da dadewa, wani makaho da ake magana. To 'yan Ikwan wannan marji'i ne na ƙarshe a wurinsu. To Nasiruddin Albani muhaddis ne. To in aka kawo mishi labarin mutane, yana kallon su ne da idan muhaddisun, wannan cikin jerin ma malamai ne ko ba cikin jeri ba. Da aka ambace shi, ce wannan ai cikin 'yan ƙusas ne, ba wani ba, duk cikin ƙusas ne. Ƙissoshi za a yi ta baka, wane wane, Abu Yazid al-Bastami, duk kissoshi za a yi ta bayarwa. Wane ya ce mafatihul janna kaza da kaza, wannan kaza kaza da kaza yi kaza, kissa zai ta shimfiɗa maka. A zo a yi maka nasu Hassan al-Banna, a zo a yi maka haka nan, duka kissoshi. Muna matasa duk an cika mana rediyoyinmu da kasukansu daban-daban, kasuka, a ji wannan yau, a ji wancan gobe. To duk cikin waɗannan ne shine yake maganin cewa sun yawaita a wannan zamani namu. Wa innaka latajidu ha'ula'i yakthuruna min al-qisas, zaka ga waɗannan sun yawaita kissoshi war raqa'iq, da kuma binnan kissoshin tausasa zuciya, na tarbiyyar zuciya suke cewa. Wala yarji'una ala ta'limin nasi al-aqida, ba sa dawowa ga aƙida wurin koyar da mutane, wai su dawo ma aƙida ba sa yi. Wala ta'limihim lil ahkam ash-shar'iyya kas-salati al-mafruḍa wa kayfiyatiha wa ma yakhillu biha, ba sa koyar da mutane al'amura na ilimin shari'a kamar hukunce-hukuncen sallah da kaifiyanta da sauransu, ba su shagaltuwa da wannan. Wa haka za tariqatuhum annahum yakthuruna min al-qisas war raqa'iq, haka nan hanyar su take, suna yawaita kissoshi ne kawai da abubuwan da za su karya ma zuciya. Amma ma zakarahu Allahu azza wa jalla min al-qisas al-qur'ani, sai dai ka sani, inji shi Ahmad an-Najmi, ya ce abubuwan da Allah ya ambata na kissoshi na al-Qur'ani, allazi qassahu azza wa jalla anil umam al-madiya, wanda Allah ya bayar akan al'ummomin da suka shuɗe ɗin nan, fa hadha laysa bidakhilin fil qisasi, su wannan ba a shigar da su cikin kissoshi al-madhmum, wanda suke abin zargi, allazi zakarahu salaf, wanda magabata suka ambata, wa ma qassahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama kazalika, da wanda magabata ko manzo da sun ambata, duka ba sa cikin wannan kissoshi abin zargi. Wannan cikin Alfatawa Aljaliya, wannan littafin nan kuna da su ai, a ciki ne aka kawo wannan bayani. To sai mu tsaya nan, sai mu tashi sabon gaba insha Allah. Mimman la yu'khadhu anhu al-ilm man qalla fuqahu min al-ubad, cikin masu yawan bauta za mu tashi gobe in Allah ya so ya yadda. Nan za mu tsaya insha Allah. Ce shin malam, ana gane basalafe ne ta siffa, kamar barin gemu da ɗage wando da sauransu?
Ana gane basalafe ta siffa ɗage gemu, wando da sauransu. Wannan na daga cikin siffan basalafe dai, yana daga cikin siffan yadda ake gane shi. Amma wasun shi wanda ba basalafe salafa ba, su ma sun yi musharaka da shi a ciki, domin yan tabligh ma haka suke, khawarij ma haka suke, ana samu ma cikin yan ikwan haka. Haka wasu sun yi musharaka da shi. Kenan sai an samu wata siffa tashi da ya babbanta da sauran. Siffan shi da ya babbanta da sauran shine, subhanallah, sannu ku kwantar da shi kawai ko ku ɗauke shi daga nan ma gaba ɗaya. Yawwa, wancan ma ai mun kammala, zai iya faɗuwa, sauke shi. Na'am, ayan cire saboda dama karatu ne, ai mun kammala shi insha Allah. Sauke shi kawai. Abin da ya babbanta da sauran menene shi?
Aqida.
Yayi aƙida ya babbanta da sauran, amma kuma akwai waɗanda suka yi musharaka da shi ga siffofin ɗage wando da barin gemu da kuma magana kan aƙidar, kamar 'yan sururiya sun yi musharaka da shi anan, kamar ma khawarij ɗin su ma sun yi musharaka da shi salafi anan. To meye kuma ya ƙara rabe shi daga sauran? Masha Allah. To kaji inda za a sha bambam. Manhajin ahlus sunnati wal jama'a nan ne kaɗai ya rabe shi da sauran, ba za su haɗu ba. Dan in ya yadda da nan shikenan an haɗu, amma ba zai yadda ba. Manhajin ahlus sunnati wal jama'a wurin kaza, manhajin ahlus sunna wal jama'a wurin kaza, wurin kaza, to nan ne ake shan bamban da su. Su komai sun buɗe abin ana iya yi, sai gan su yau a manhajin ikwan, gobe na tabligh, jibi a na salafiya. Yan sururiya haka suke, suna shiga nan su shiga nan su shiga nan. Don haka kaga wannan shine zaka iya gane siffan basalafe kenan a yau, tsayuwan shi akan manhajin ahlus-sunnati wal jama'a fi kulli shay. Allah sa mu dace da haka.
Don kana nace can ɓangaren khawarij, da wasu daga cikin salaf sai kiran qurra'u wato khawarij a zamanin saboda tashaddudi a cikin addini. To kuma sai magana yanzu a zamanin mu za mu samu agalabin qurra'u suna da sakaci ɓangaren addini, ba ma su riko da addini da kyau, kuma da ma kira su khawarij. Ma'ana sun fi danganta zuwa ga murji'a. Su qurra'un zamanin.
Haka yake, sun fi karkatuwa ga nan. Nan ko ka musu nasiha na aske gemu ba zai ji ka ba.
Da cakuɗa mata da maza.
Da cakuɗan maza da mata da take wando.
Kuma rashin aƙida mai kyau.
Ba zai ji ka ba. Da kuma rashin aƙida mai kyau. Ko ka yi musu magana ka wannan, ƙurra'un mu na yau ba su da lokaci. Shaiɗan ya zuba musu girman kai, alhalin ba komai ba ne su. Kasancewan ka haddace harufan ƙur'ani bayan sanya ya zamo ka zamo wani abu, sai dai matsoro ranar alƙiyama kar ya zamo hujjatun alaika. Da wai kasancewan ka laƙance waɗansu dokoki na tajwidi, wasu dokokin ma gaskiya na bid'a ne, wasu na da asari, na da asari da asali daga musulmin farko, wasu kuma gaskiya ka bibbi ka bibbi ka bibbi ba za ka samu tushen shi daga musulmin farko ba. An samar da shi ne kawai an ce a tafi a haka, amma baka samu annabi ya yi shi ba, baka da hadisi ko ɗaya da ya koyar masahabbai ko tabi'ai, ko su sahabbai suka koyar ma da tabi'ai. To in dai wannan abin nan khairul quruni ɗin nan ko khairun nasi, wato qurunul mufaddala, dukkaninsu ba su sami waɗannan dokokin naku na baya ba. To azama al'umma annabi sallallahu alaihi waɗannan dokoki sai ka yi da lura, in karkace ka aza musu abinda mai su bai aza musu ba. Babban dalilinsu shine an gaje shi daga wannan ƙari, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. To ku tabbatar da ingancin an same shi daga ƙari wannan, shi kuma ƙari wannan ɗin daga kan shi ne ya tsaya ko ya ɗaga sama misali. To shine aikin da malamai suka buga, suka buga, suka buga, yasa da yawa daga cikin wasu malaman sunna suka ja da wasu ƙa'idoji. Akwai ƙa'idojin da suka ja da shi.
Inda za ku samar da lokaci ko wani ku ya ɗauki wannan aikin ya tabi, ya tabin bahasi, yana tattara asar da ya samu na maganan magabata a kai, da zai taimaki al'umma ƙwarai. Ba harkoki ba su karewa, wannan ya hana ka kaza, wannan ya hana kaza, wannan ya hana kaza. Bi ma'ana dai a taƙaice, mutum ya sami girman kai cewa shi mahaddaci ne, da waɗansu ma dokoki wanda waɗansu su ma bid'a ne, da kuma waɗansu abubuwa wanda yake harufan Ƙur'ani ya haddace baya aiki da su, da mukhalafa da yake ma sunna gaba ɗaya, kuma tare da haka ga girman kai. Abin tausayi ne ai. Duk ilimin da ba na sunna ba, duk ilimin da ba na sunna ba, da tatbiqin wannan ilimi, to ya biyo baya ne, shine dole zai ja gaba. Dan ko ayan alkur'ani za ka karanta, in ba sunna ta tabbatar haka annabi ya karanta ba, ba za a karɓa ba. Shi yasa ai su ma kansu karatun ce ake ruwayarwa ne, ruwayarwa ne, ai ruwat ne, sun ruwaito wannan karatun ne daga annabi mu sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ruwaya ko kuma ilimi na hadisi na sunna shine gaba da komai. Aƙida ma za ka yi itikadin abubuwa ne babu hadisai, haka kawai ka yi ta cewa kaga ya dace siffofi su zamo kaza, wannan ayyukan na Allah su zamo ma wane zai iya, ai ba zai yi ba. Dole sai ka koma ma asari alƙur'ani da hadisi, wanda dole kuma ta ilimin sunna ake iya tabbatar da su dukkansu. To duk wani ilimi ya bi bayan ilimin sunna, kowane irin ilimi ya bi bayan ilimin sunna, kowane iri, saboda da shi ne rariyar tankaɗe take samuwa, kuma sai an yi tankaɗe ake tuwo kafin a zo a ci. To shi yasa dole ne sai an kula da wannan. Allah samu dace.
Ce malam, wata rashin tatbikin wannan magana Ibn Sirin ɗin nan ma shi ya kai ga
Tatbikin maganar shi fa zai canza ma mutane rayuwa ƙwarai, zai sa a kula a yi taka tsantsan. Akwai ƙariwan da kana zuwa ma wurin shi ba za ka iya karatu wurin shi ba, za ka yi gaba kawai.
Duk ba wani sima na.
Kana kallon shi za ka ce ni ba zan karɓi karatu na wurin wannan ƙariwan ba, sai ka yi gaba. Akwai shi, amma a yanzu ya ce ko wurin waye je ka, baya halatta haka. To nan za mu dakata insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah.